Ƙwallon. Har yanzu da gida, my God! Ayya, mai tsaron gida ya kama. Yani ya nemo ɗan wasan shi mai sanye da riga lamba 2. Bayan da har yanzu yana riƙe da ƙwallon. Yana neman Abu Awara, ya sake ta can, amma ina. Ya tsaya, ya yi control, ya tsaya wasa da sana'a. Nice control. Bayan ya sake ta ga ɗan wasan shi. Ayya.
An buga wasan ƙarshe na cin kofin Max Air Unity Peace a Katsina. A ranar Asabar 6 ga watan 5 na shekarar 2023 aka buga wasan ƙarshen ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Maye Daura, inda aka buga wasan ƙarshen tsakanin ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Ƙofar Sura United da ke Katsina da ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Soka Riders da ke Malumfashi. Wasan ƙarshen ya tashi ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Ƙofar Sura United ta doke abokiyar karawarta ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Soka Riders da ci 3-1. Yayin da kuma ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙaramar hukumar Ƙafur ta doke abokiyar karawarta ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙaramar hukumar Ɓatagarawa a wasan da aka buga na neman matsayi na uku da ci 1-0. Ƙungiyoyin wasan ƙwallon ƙafa 68 ne suka fafata a gasar a faɗin jihar Katsina baki ɗaya. Wasan ƙarshe da aka buga a babban filin wasa na Sarki Umar Faruk Umar da ke garin Daura ya samu halartar magajin garin Katsina Alhaji Aminu Abdulmumini Kabir Usman, kuma babban baƙo mai ƙaddamarwa. A ƙarshen gasar an ba da kyaututtuka ciki har da kuɗaɗe. Ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa da ta zo na ɗaya ta samu kyautar kuɗi tsaba naira 300,000, sai wadda ta zo na biyu ta samu tsabar kuɗi naira 200,000, yayin da wadda ta zo matsayi na uku ta samu kyautar kuɗi naira 100,000. Da yake yi ma Mobile Media Crew bayani, shugaban shirya gasar Alhaji Sani Maye Daura ya bayyana gasar a matsayin abin da ke ɗebe wa matasa kewa, ya ɗauke masu hankali daga faɗawa harkokin shaye-shaye da kuma ayyukan ta'addanci.
Alhaji Ɗahiru Barau Mangal da ya dasa muka sa wannan gasa ta faɗin jihar Katsina baki ɗaya, ba don komai ba. Na farko shi ciyaman na matsaya Alhaji Ɗahiru Mangal ya kawo mana ci gaba a yadda kamfanin shi da matsaya na jirgi ya kawo Katsina, wanda ake tashi Litinin, Laraba, Juma'a. To yau da gobe har ana tashi Asabar, Talata, saboda yawan fasinjoji da gobe. To tsakanin da Allah wannan shine muka hanga an samu ci gaba a wannan. Na biyu kuma da muka je mana bayani sai ce gaskiya ƙwallo yanzu sana'a ce, kuma tana hana matasa zaman banza, shaye-shaye, ɗauke-ɗauke da zanen shugabanni da kuma mata tsakanin da Allah. To wannan sai ƙara mana ƙwarin gwiwa. Yau gashi yau wasan na har mun zo final, yau ana tsakanin Kesoro Katsina da Malumfashi Soka da cikin ko Allah. Na biyu, ina da godiya ga shi shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da mai girma gwamnan Katsina, goyon bayan da yake ba mu 100% akan gwamnan da muke na shugaban ƙasa da mishi Bello Aminu Masari. Tsakanin da Allah an samu ci gaba, da ba mu kai haka ba, amma yanzu an samu ci gaba tun daga kwamishin da muke daga kan United Katsina da Turbi. Tsakanin da Allah mun samu ci gaba. To haka ina godiya ga gwamnatin jihar Katsina da shi kai Ɗahiru Barau Mangal da shugabanni da alƙalai gaba ɗaya.
To Alhaji Sani, kulob nawa ne suka fafata a wannan gasa?
Kulob 68, kowace lokacin gama kulob biyu. Kulob 68 muka fara, kowace lokacin gama team biyu, aka zo group, aka zo knockout, gashi muna final.
To Alhaji Sani, ba a rasa ƙalubale a dukan kowace hulɗa ta rayuwa. Wani ƙalubale kuka fuskanta akan wannan gasa?
To, alhamdulillah, tsakanin Allah ƙalubale sai dai ne sai ba sa shi ba, ko an sa wanda ya buga ko shi ba sa shi ba, amma kowa yana farin ciki da wasannin nan da ba a wasannin nan. Yau gashi an zo ana matsaya, ana Sardauna Cup, ana Masari Cup, ana Dan Arewa Cup, ga PMB Cup biyar a shekara. To kana kowa na jinjinawa. In wanda baka buga wannan wasan nesa zaka buga wasa. Alhamdulillah.
To me ya fata alheri ka ga?
To ina fata ga shugabanninmu da ita wannan gwamnati ta Buhari da ta gwamna da kuma 'yan wasa gaba ɗaya, Allah bai da babu lafiya. Na gode da ku kanku 'yan jarida, ya godiya gare ku.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.